Mutum ne yana waya da wacce yake nema, sai ya ji ta busy, yana kira in ya shiga sai ya ce mata, da wa kike magana? Da wa kike magana? Ya yi ƙoƙari saboda wayan da ya ji tana yi ya taɓa shi. Idan ta ga mijinta yana dogon waya, ta yi ta saɗaɗe, tana so ta gane da wace ce, saboda ba ta so a yi tarayya da ita a kansa. Don me ke za ki haɗa Allah da wani? Abinda ba ki so? Abinda ba ka so? Mutum ya ɗan buɗe shagonsa yana harkokinsa, wani na zuwa gefensa, in ya buɗe irin wannan sai ka ga abin yana taɓa shi. Allah ce, me yasa da ku mun abinda ba ku so?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Abin da zafi. Kuma akwai wani wanda yake da hurumi ya shiga hakkin Allah? Babu. Duk kusanci, duk kusanci, idan manzo ne, idan annabi ne, idan salihi ne, in wani wali ne, akwai iyakarsa. Kowa a gidansa yana da hakkokinsa. Kana son ɗanka, za ka iya komai a kansa, duk abin da ka mallaka zai iya tafiya a kansa, amma ba zai zo gadonka ya kwanta da kake kwanciya ba.
Gaskiya ne.
Haka ne man sigir, ba zai zo kan gadonka ya kwanta ba, saboda wannan wani keɓantaccen abu ne naka.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Idan ya ɗauki cokalinka, mahaifiyarsa ta ce, kawo nan, wannan cokalin daɗi ne.
Na'am.
Ashe a gidan ma, to wani sai ya ce, to wannan ɗan ba naka ba ne? Kana da ƙani cikin umman, uwa ɗaya uba ɗaya, amma dai matarka matarka ce, ba matarku ba ce.
Gaskiya ne.